Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai game da jinya, kowace irin jinya ce, idan ana so a samu sauƙinta, insha Allahu, cikin yarda Allah, cikin ikonsa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kai ɗan uwa, ya ke uwa, idan ana jinya, musamman jinyar da an yi an yi, abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, to sai a rubuta wannan aya: Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim, cikin surati Yasin ayat take. Za a ɗauka wannan aya a rubuta ta ƙafa 70, a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 70, haka za a yi rubutun. Ko in aka rubuta aya ƙafa ɗaya, a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, duk ayar ƙafa ɗaya, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, haka za a yi sai an gama rubutun. Ko kuma a fara rubutun ayar gaba ɗaya ƙafa 70, sannan kuma a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 70. To idan aka yi rubutun sai a wanke shi, a haɗa shi gu ɗaya, sai a ɗora iba wannan rubutun ana ba mai rashin lafiya yana sha. Kullum a ɗora iba ana ba shi, a wanke da ruwa masu ɗan dama, kullum a iba ana ba shi yana sha, ana shashafe mai jikin shi. To insha Allah, in Allah yarda, cikin ikon Allah da izininsa, za a ga aikin wannan sirrin da aka aikata insha Allah. Wannan a jarraba a gani. Rubutun ba ya da adadin kwanakin da zai ƙarewa. In ya ƙare ana iya ƙara wani, in ya ƙare ana iya ƙara wani. Insha Allah za a samu sauƙi cikin yarda Allah.